Malam, malam, malam.
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Shagan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan makaranta ta Darul Hadithi, wadda a yau take gabatar da maulidinta ƙarƙashin inuwar Jami'atul Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Wannan karatu namu ya dace da wato wani alfalu, shine yau muke kammala juz'insa na farko da rabi, wanda wannan juz'i na farko da rabi mun haɗa shi a cikin wata 6 daidai, daga fara saka littafin zuwa yau wata 6 kenan daidai. Kuma a cikin wayannan watanni guda 6 mun yi karanta hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke bayani akan ibadodi. Wato duka abin da muka karatu a kansa rukunan musulunci ne guda biyar: tauhidi, sallah, zakka, azumi, hajji, wanda hajjin shi ne za mu yi hatama da shi a yau. Wanda wani abin ina ganinsa daga cikin karamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daidai sanda muka zo babin hajjin sai zama ya zo a daidai sannan ake aikin hajji. Saboda haka sai zama karatun kamar karatun alhazai ne. To alhamdulillahi, yau kuma gashi muna kammala juz'i na ɗaya da rabi, wanda ya zama ya gama bayanin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke magana kan al-mu'amalatu, wato abin da suka shafi wato harka addini kawai, ibadat, al-ibadat, ibadodi muka yi yanzu. To abin da ya rage kuma zai ci gaba da bayani akan mu'amalat, abin da ya shafi harkar kasuwanci ne, harkar noma ne, harkar duk dai abin da ya shafi harkar zamantakewa da mu'amala a addinance. To kuma shine abin da karatun zai ci gaba da bayani a kansa. To kuma za mu tashi akan bayani akan darajar Madinatu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare ta, Allah ya ƙara ba ta kulawa, albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
المدينة محروسة بعناية الله تعالى.
Ita Madina abar tsarewa ce, abar karewa ce da kariyar Allah subhanahu wa ta'ala.
عن أبي هريرة رضي الله عنه.
An samu daga Abu Hurairah ta Allah ya kare da gare shi.
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Shi kuma ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
على أنقاض المدينة ملائكة.
Duka wato hanyoyi wanda suke kaiwa ya zuwa Madina, daga irin kariyar da Allah ya baiwa Madina, to Allah ya ajiye mala'iku a dukkanin lokuna waɗanda za su kai zuwa shiga Madina. Duk wata hanya wadda za ta kai ka zuwa ka shiga Madina, to Allah ya ajiye mala'iku, su ne masu gadin wannan hanyar saboda duk abin da zai zo ta cikinta.
لا يدخلها الطاعون ولا الدجال.
Ita Madina annoba da dujal ba za su shiga cikinta ba.
وفي رواية:
A wata riwaya:
لا يدخل المدينة رعب المسيح الدجال.
Razani na dujal abin shafewa albarka, Allah ba zai yadda ya shiga Madina ba. Allah ya tsare Madina daga dukkanin sharrin dujal da abin da ya kama da irinsa.
لها يومئذ سبعة أبواب.
Ita Madina a wannan rana Allah ya yi mata ƙofofi guda bakwai.
Ƙofofin shiga cikinta, kamar yadda aka san duk babban birni ina da ƙofofi. Kamar nan a ce Kano, a ce ƙofar Nasarawa, ƙofar Ruwa, ƙofar ina, ƙofar ina. Ita ma Madinan haka take. To a lokacin da wato Dujal ɗin zai zo, zai zama tana da ƙofofi guda bakwai.
لكل باب ملكان.
Kowace ƙofa Allah zai ajiye mata mala'iku guda biyu, su ne sarakunan ƙofarta, su ne masu gadinta.
عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu daga Sayyidina Anas, Allah ya ƙara masa yadda, shi kuma ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
ليس من بلد إلا سيطأه الدجال.
Babu wani gari daga garuruwa da suke cikin duniya face sai Dujal ya shiga cikin garin, sai ya shiga don ya yaɗa sharrinsa da musibarsa.
إلا مكة والمدينة.
Sai dai Makka da Madina su ne kaɗai garin da Allah ya tsare shi dan ba zai iya shiga ciki ba, zai iya tsare Dujal ba zai shiga cikin Makka ba, ba zai shiga cikin Madina ba.
ليس من نقابها نقب.
Babu wata mashiga daga cikin ƙofofin Madina.
إلا عليه الملائكة الصافين يحرسونها.
Face sai Allah ya ajiye mala'iku suna masu yin sahu-sahu suna gadin Madina ta yadda Dujal ba zai iya shiga cikinta ba.
ثم ترجف المدينة بأهلها ثلاث رجفات.
Sannan bayan wannan tsaro da Allah zai bai Madina na mala'iku, to kuma fa Madina za ta yi girgiza, wadda wannan girgiza za ta yi ta sau uku ne. Wannan girgiza, idan Madina sai girgizan nan sau uku, to duk wani wanda yake kafiri ne bai imani da Allah ba wanda yake cikinta, ko wani munafiki, to sai ya fita ya bar Madina a wannan halin.
ويخرج إليه كل كافر ومنافق.
Duk wani munafiki da wani kafiri, in Madina sai girgizan nan, to sai ya fita daga ciki. Amma wanda zai wanzu a ciki sai mumini mai imani da Allah, kuma wanda yake muke soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
رواهما الشيخان.
Bukhari da Muslimu su ne suka roci wannan hadisi.
ولمسلم.
Kuma an samu wata riwaya ta Muslimu.
يأتي المسيح من قبل المشرق همته المدينة.
To kuma mu sani fa, duk wayannan hadisai da muke ji har zuwa wanda za mu ji a yanzu, yana daga cikin ba da labari da gaibu wanda Allah ya hore wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu ne da bai zo ba, ba a yi shi ba, amma kuma ga manzon Allah yana ba mu labarinsa. Kuma wanda ya rayu, wanda Allah ya raya shi a wannan lokacin, sai ya ga wannan abin da manzon Allah ya faɗa kwabo da kwabo irin yadda manzon Allah ya faɗa, to sai ya tabbata. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah yana sanar da shi gaibu, abin da duk baka sani ba, manzon Allah, Allah yana tara masa ilinsa zama shi ya san shi.
يأتي المسيح من قبل المشرق همته المدينة.
Sannan abin shafewa albarka shine dai Dujal ɗin, shi ma zai sake tahowa, wadda in ya darfafo himmarsa ya shigo Madina.
حتى ينزل دبر أحد.
Wanda in ya taho shi Dujal zai taho, ya taho, ya taho, har sai ya zo ya sauka sansani a kusa da dutsen Uhudu.
ثم تصرف الملائكة وجهه قبل الشام.
To fa da ya zo Uhudun nan, wanda shi Uhudu shine kamar iyakar Madina daga arewacin Madina. To daga nan Allah zai aiko mala'iku su kaɗa shi, su kaɗa shi, sai kuma ya can ɓangaren gabas, ɓangaren gabas ɗin nan kamar daura da inda ƙasar Sham take, ƙasar Siriya, nan mala'iku za su kaɗa shi.
وهنالك يهلك.
Wanda ya je can, a can kuma Allah zai halakar da shi, a nan zai mutu. Amma ba shi ba Madina, babu shi babu Makka.
عن سعد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu daga Sayyidina Sa'adu dan Abi Waqqasin, Allah ya kare da gare shi, ya ce shi kuma ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
لا يكيد أهل المدينة أحد.
Babu wani mutum Wanda zai shirya kaidi don cutarwa ga mutanen Madina, tun daga wancan lokaci har zuwa yanzu, har gobe, har jibi, har tashin alkiyama, Allah ya ba wa Madina wannan amana. Ba wani mahalukin da zai taso ya shirya kaidi da zai shigar da shi zuwa mutanen Madina, illa inma'a, face sai Allah ya zagon yadda wannan kaidin, sai an zagon yadda shi.
كما يجمع الملح في الماء.
Irin yadda aka san gishiri yake zagonyewa ko ya narke sanda aka zuba shi a cikin ruwa.
رواه البخاري ومسلم.
Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi.
ولفظه.
Lafazin shi Imam Muslimu:
من أراد أهل المدينة بسوء.
Duk wanda ya nufi mutanen Madina da abin da yake mummuna,
أذابه الله كما يذوب الملح في الماء.
To Allah subhanahu wata'ala sai ya narkar da shi irin yadda gishiri ke narkewa a cikin ruwa. Saboda haka wannan amana ce ga mutanen Madina, wanda suke 'yan garin ne, da wanda Allah ya halicce su a cikin garin, da wanda ma ya shiga cikin garin. Wanda ma ya shiga to ya samu amana. Irin abin da Allah zai wanda aka haifa a garin na albarkacin wannan gari da wanda yake cikinsa, to shi ma zai same shi. Allah ka amintar da mu.
والله أعلم.
Allah shi ne masani. Kuma wannan addu'o'i ne waɗanda Allah ya yi, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Madina. Kuma mun san addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah baya ya da ita. Duka abin da ya roƙa shikenan Allah ya sa masa hannu ya amsa masa.
الفصل الخامس في دعاء النبي صلى الله عليه وسلم للمدينة وأهلها.
Fasali na biyar shi kuma ya ƙunshi addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa mutanen Madina, ya wa ita kanta Madinar da kuma 'yan Madina.
عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu daga Sayyidatuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ita kuma ta ce lallai ta samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
اللهم حبب إلينا المدينة كحبنا مكة أو أشد.
An samu lokacin da sahabban begensu, musamman wanda suke mutanen Makka, an san yadda mahaifa take, sai zama sun fara begen komawa zuwa mahaifarsu, suna tunanin Makka, wanda kuma ba daga Makka suka zo ba, irin su Sayyidina Bilal al-Habashi da irin su wanda suka zo daga wurare masu nisa. Ya zama kowa ya fara tunanin mahaifarsa. A yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan, to sai ya fara addu'a kan Allah ya karkato da zukatan sahabbai wanda suke tare da shi, zama a sanya musu san Madinar da wannan Madinar, har ya zama wani tunanin mahaifarsu ya zama ya fita daga cikin zuciyarsu. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: Allahumma habbib ilayna al-madinata, Allah ka sanya mana san Madina a cikin zukatanmu.
كحبنا مكة أو أشد.
Ka sanya mana san Madina irin san da muke wa Makka. Manzo Allah ya ce kai kama ba mu san Madina irin fiye da san da muke wa Makka. Ya zama san da muke wa Madinan ya fi san da muke wa Makka.
اللهم بارك لنا في صاعنا وفي مدنا.
Allah ka sanya mana albarka a cikin mudunmu na Madina, ya zama mudun Madina Allah ka sa masa albarka ta musamman.
وصححها لنا.
Allah ka lafiyantar da Madina a gare mu.
وانقل حماها إلى الجحفة.
Allah ka ɗauke zafin zazzaɓi da ka jarrabi Madina da shi, kame da shi zuwa ƙasa, zuwa garin Juhfa. An yi lokacin da Madina tana da wani yanayi wanda duk wanda ke cikin garin to sai ya dinga fama da wani zazzafan zazzaɓi. To daga sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga, idan wannan yanayi na Madina yana ci gaba da samuwa, ana samun zafin zazzaɓin, to sai ya fara damun sahabbai. To a nan ne fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya daga tafukansa masu albarka ya yi addu'a, ya ce: Ubangiji, ina roƙonka Allah, Ka ɗauke zazzaɓin da ka jarrabi Madina da shi, ka kai shi ƙasar Juhfa. Menene yasa, me hikimar da ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi a ɗauke zazzaɓin nan daga Madina ya tafi garin Juhfa? Me hikimar haka? Hikimar haka shine a wannan lokaci ita Juhfa tana cin garuruwa waɗanda suke ana cutar da manzon Allah a cikinta. Gari ne kafirai ne a cikin tsantsa. Sannan kuma sai aka samu wani ɓangare ne daga munafikai, su ma sun je garin sun zauna. Daga Juhfa ake ƙulle-ƙullen cutar da za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan ne hedikwata ta zaginsa da cutar da shi da kuma tabbatar da ƙoƙarin yaƙar irin abin da ya zo da shi na shari'a. Saboda haka a wannan lokaci manzo Allah ya ce Allah ya ɗauke wannan musiba ta Madina ya maida ta Juhfa. Ana fahimta ko? Saboda haka daga sannan wannan addu'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya amsa ta. Ya zama Juhfa ta zama garin da yake a duk duniya ba gari mai bala'i mai musiba irinta. An ce sai da ta kai ga idan ka je ƙoramar da ke gudana a cikin Juhfa, sai ka ga ruwan garin ya yi jazur, babu abin da ke ciki sai musiba, sai annoba. Duk wanda ya sha ruwan da ke cikin Madina a wannan lokaci, a sha ruwan Juhfa a wannan lokaci, sai ya yi zazzaɓi. Kana shan ruwan nan shi ke zazzaɓi sai ya kama ka, sai ya rufe ka. Ta zama garin bala'i, garin annoba. To amma a sani, wato kamar da malamai kullum suke faɗa, alhukumu, malaman usul fiqh suna cewa da mu, alhukumu yaduru ma'al illati, idza zalat al illatu zala al hukmu. Kullum hukunci yana kewayawa ne tare da illa. Idan illa ta kau, hukuncin ma sai ya canja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a sanda Madina ta zama garin cutarsa, garin zaginsa, garin kafirci, ya mata muguwar addu'a. Sai kuma aka waye gari Madina, a Juhfa kuma ta koma ta zama garin masoyansa, tunda an yi lokacin da kuma wannan abin da ake fama da shi ya kau, ta zama garin Muhammadawa, garin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka wannan addu'a da manzon Allah ya mata muguwa, to daga sanda wannan illar ta kau, to kuma wannan addu'a ta canja, ta zama alkhairi. Saboda haka sai gashi ita Juhfa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya ta daga cikin garuruwan da ma sun zama miƙati na ɗaukan umra ko ɗaukan hajji tun a zamaninsa. Suna cikin mawaƙitu guda biyar waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya tabbatar da su. Akwai wanda ya waƙe mana su a cikin faɗinsa: irqul Iraqi yallamu lamul Yamani wa bidul Hulaifata yuhrimul Madani wa Shamu Juhfatu in mararta biha wa li ahli Najdin qarnu fastabni. Saboda haka wato ita Juhfa ta zama wato daga cikin garuruwan da suke miƙati ne na mutanen Yaman. Ko yanzu idan mutumin Yaman zai tafi aikin hajji, ko zai tafi, in zai je umra zai je, to in ya tashi, to daga Juhfa zai je ɗauki niyyarsa, ta nan zai ɗauki ihraminsa. Juhfa miƙati ce ta mutanen Sham da wanda suka biyo wato daga nahiyar Sham ɗin, ta nan ne miƙatinsu. Saboda haka wannan addu'a muguwa da manzon Allah ya mata, to ta tashi daga kan Juhfa daga lokacin da kuma imani shiga cikin garin, alkhairi ya shiga, wannan manzon Allah ta shiga sallallahu alaihi wasallam.
قالت: وقدمنا المدينة وهي أوضع أرض الله.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ana na Aisha ce mai wannan bayani, ta ce mun shiga Juhfa a lokacin da Madina, a ita ƙasar Juhfa ita ce ƙasar da ta fi tsananin musiba daga cikin ƙasashen Ubangiji. Babu ƙasa mai bala'i mai annoba irin Juhfa, injina na Aisha, a sanda suka shige ta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
قالت: وقدمنا المدينة وهي أوضع أرض الله.
Eh, ta ce mun je Madina lokacin da Madina ita ce mafi wato musiba daga cikin ƙasashe na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wato akwai annoba iri-iri da ke faruwa a cikin ita Madina ɗin a sanda manzon Allah ya shige ta.
وكان الرطحان يجرين.
Sai zama budhanu, wato kwarrai, zazeku da suke gudana a cikinta suna gudana, wato suna jirkice, hatta launin ruwan da yake gudana a cikin garin za ga ya canja, ya jirkita.
قالت: لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة وعك أبو بكر وبلال.
Ta ce saboda haka lokacin da muka shiga Madina, daga cikin irin tsirarin abin da ke cikinta na annoba, sai Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda, Sayyidina Bilal Habashi, sai aka jarabe su da irin wannan wato zafin zazzaɓin.
وكان أبو بكر إذا أخذته
Sai zama Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda, ya zama duk sanda zafin zazzaɓi ya kama shi a cikin Madina, sai a ji yana yin wani baiti, yana irtijalin wani baiti, yana cewa: kullum ri'in musabbahun fi ahlihi wal mautu adna min shirakin alihi. Na'am, kullum ri'in, kowane mutum, in ji Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda. Wannan baiti ne wanda yana na akan kowa, kuma ya kamata muminai dukkanin mu dinga duban wannan baiti ne Sayyidina Abubakar. Ina cewa kullum ri'in, kowane mutum, musabbahun fi ahlihi, ina wayar gari a cikin iyalansa. Za ka kwana ka waye gari, wal mautu adna min shirakin alihi, mutuwa ta fi kusa da shi daga warin takalminsa. Yadda za ka aje takalmanka guda biyu, ga na dama ga na hagu, haka kake wayar gari mutuwa ta fi kusa da kai daga warin takalmanka na dama daga na hagu. Saboda haka mutuwa tana tare da kowa a kowane lokaci, ta fi kusa da kai daga takalmanka guda biyu in ka aje ga na dama ga na hagu, kusancinta da kai ya fi wannan kusancin na takalma. Saboda haka wa'azi ne wanda ya kamata a ce duk musulmi yana jin wannan a cikin tunaninsa. Allah bai yi wani ya zo don duniya don ya zo da a cikinta ba. Allah kai mana afuwa.
وكان بلال إذا أقلع عنه الحمى يرفع خيرته يقول.
Shi ma sai na Albilal al-Habashi radiyallahu anhu yana daga cikin wato waɗanda akan jarabe su da zafin zazzaɓi irin na Madina ɗin. To sai zama idan zafin zazzaɓin ya ɗauke shi, in ya farfado, in ya suma ya farfado, sai aje yana cewa: ألا ليت شعري هل أبيتن ليلة بواد وحولي إذخر وجليل، وهل أردن يوما مياه مجنة، وهل يبدو لي شامة وطفيل. Abin da yake faɗa kenan. Wato begen Madina yana taso masa, sai yana cewa: ala laita shi'ri, na'am, ina ma a ce wannan waƙa tawa, hal abitanna lailatan, yalla a ce zan kwana ko da dare ɗaya ne, wa hauli idhirun wa jalilu, a kusa da ni ga wannan bishiya ta azara da wannan tsiri na jalilu wanda yake a cikin Makka. A ce na waye gari, na waye gari, yau gashi na zo Makka, na ga waɗannan abubuwan da na saba ganin su. Wa hal aridan yawman mijannatin, ina ma a ce da rana ɗaya zan je ƙoraman nan ta Mijannatu, ita ma ƙorama ce wadda ke a cikin Makka. Wa hal yabdu walli shamatu wa jamilu wa dafilu, ina ma zan yi arziki a ce yau na ga dutsen Shamatu ko kuma na ga dutsen Dafilu, duwatsu ne wanda suke suma a Makka ɗin. Yana begen Makka, yana cewa ina ma Allah ya nuna masa nan zai warke daga wannan rashin lafiya, a ce kuma gashi ya je Makka.
رواه الشيخان.
Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi.
ولفظ مسلم.
Amma lafazin Imam Muslimu.
قالت: قدمنا المدينة وهي وبيئة.
Sannan da manzon Allah ya ce yana son sa, yana son manzon Allah, manzon Allah yana son sa, sai ya ɗauko shi ne wani da shi gidan Ƙadiriya. Gashi yanzu nuna shi a gan shi sai mu wuce mu ga dutsen da manzon Allah ya ce yana, yake cewa annabi ce yana son sa, shi ma kuma yana son annabi. Ko manzon Allah ya hau shi. In kaga wannan dutsen, to kaga dutsen da manzon Allah ya taka shi, kafafun manzon Allah sun taka shi, kun gan shi. Jabal Uhud, Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu.
Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu.
To, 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 ciyawa ya ce.
To, ciyawa. Hadimun Nabi.
Ci gaba da shiga.
Amin, ai taka. Amin. Na'am.
رواه الشيخان والله أعلم.
Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi, wallahu a'lam.
خاتمة في الترغيب في سكنى المدينة على صاحبها أفضل الصلاة والسلام.
To wannan fasali kuma zai mana khatama, zai rufe mana wannan karatu da kwaɗaitar da musulmai akan son zama a Madina. Hadisan da za su yi mana bayani akan nuna mana irin alkhairan da suke cikin Madina, da kuma cewa kai musulmi, kai ma kai ƙoƙarin a ce Allah ya maka mazauni a cikin Madina, ka ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma a ce kai ma zama ya kai ka cikin Madina, kai ma yau ɗan Madina ne.
عن سفيان بن أبي زهير رضي الله عنه.
An samu daga Sufyanu ɗan Abi Zuhairu, Allah ya ƙara masa yadda.
عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Shi kuma ya rawaito daga manzon Allah, ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
تفتح اليمن فيأتي قوم.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa za a buɗe ƙasar Yaman. Ba da labari daga Yaman ne manzon Allah yake. Muna ji ko? Za a buɗe ƙasar Yaman, alkhairai za su fito da a cikinta. Za a cewa Yaman za ka je ka samu riba a kasuwancinka, za ka samu alkhairi mai yawa. Saboda haka sai mutanen da suke zaune a Madina su fara jin cewa ba za su tafi Yaman, su koma da zama can don su samu irin alkhairin da ake samu a cikinta. Lokaci zai zo wanda za a yi haka.
ويأتي قوم يغزون فيتحملون بأهليهم ومن
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai kaga wasu mutane daga cikin 'yan Madina sun taho suna sauri, suna ƙoƙarin su je su zauna da su da iyalansu zuwa a cikin ƙasar Yaman, da su da wanda suke bin su, da iyalansu da wanda suke bin su, su zo suna ƙoƙarin cewa su bar Madina su tafi Yaman.
والمدينة خير لهم لو كانوا يعلمون.
Manzo Allah ya ce kuma ga Madina ta fiye musu alkhairi, inda sun kasance sun san alkhairin da ke cikin Madina, da ba za su bar Madina su tafi zuwa ƙasar Yaman ba.
وتفتح الشام.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce zamani yana tafe, yana ba da labari daga yau za a buɗe ƙasar Sham, a dinga jin cewa ana samun rabo, ana samun alkhairi, ana samun arziki a cikinta.
ويأتي قوم يغزون فيتحملون بأهليهم ومن
Har ka ga waɗansu mutane daga 'yan Madina suna garaje da su da iyalansu da waɗanda suka bi su, suna son su fita su bar Madinan su je Sham don su samu abin da ake samu na arziki a cikinta.
والمدينة خير لهم لو كانوا يعلمون.
Kuma gashi Madina ta fiye musu alkhairi daga ƙasar Sham, inda sun kasance sun san haka, da ba za su bar Madina su tafi zuwa ƙasar Sham ba.
وتفتح العراق.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za a buɗe ƙasar Iraki, mutane su dinga jin cewa ana samun alkhairi, ana samun arziki mai yawa a ƙasar Iraki, har 'yan Madina su dinga cin cewa za su fita su bar Madinan su tafi Iraki don samun abin da ake samu a ciki.
ويأتي قوم يغزون فيتحملون بأهليهم ومن أطاعهم.
Sai kaga mutane sun zo suna ta sauri akan su tafi da su da danginsu da waɗanda suke bin su zuwa ƙasar Iraki su bar Madina.
والمدينة خير لهم لو كانوا يعلمون.
Amma manzo Allah ya ce amma wallahi Madina ta fi musu alkhairi, inda sun san alkhairin da ke cikin Madina, da ba za su bar Madina su bi zuwa ƙasar Iraki ba. Me za ka tafi nema a Iraki ko ku a Yaman ko ku a Siriya, ga inda manzon Allah yake a kwance, ga Madinar Rasul sallallahu alaihi wasallam? Ina za ka tafi ka bar manzon Allah? Wani arziki za ka samu wanda ya fi arzikin da ke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
رواه الشيخان والنسائي.
Bukhari da Muslimu suka rawaito wannan hadisi da kuma al-Imam an-Nasa'i.
عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم.
An samu daga Abu Hurairah ta Allah ya kara masa yadda, shi kuma ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai manzon Allah ya faɗa.
يتركون المدينة على خير ما كانت.
Za su bar Madina mutane, wato zamani yana tafe wanda mutane za su bar Madina a bisa mafi alkhairin abin da ta kasance a kansa. Wato zai zama Madina akwai gine-ginenta masu kyau, akwai guraren shaƙatawa, akwai gurare masu ban sha'awa, kuma ga manzon Allah a cikinta sallallahu alaihi wasallam. Amma tare da haka mutane za su dinga barinta, suna barinta, suna barinta.
لا يخشاها إلا العوامي.
Zai zama an bar Madina an tafi, babu kowa a cikin Madina sai dabbobi. Lokaci yana tafe wanda mutane za su dinga fita, ana barin Madina, ana barin Madina, ya zama babu kowa a cikinta sai dabbobi.
وآخر من يحشر راعيا
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙarshen wanda za a tasa a cikin Madina su ne waɗansu makiyaya guda biyu
يريدان المدينة
wanda za su taho suna masu nufin su je cikin Madina da su da 'yan tumakinsu, suna kora su zuwa Madina.
ويجدانها وحوشا.
To da sun je sai su da namun daji a cikin Madina, ba kowa cikin Madina, da an salale an bace, ba kowa sai namun daji.
حتى إذا بلغ ثنية الوداع خرا على وجوههما.
To wayannan makiyaya guda biyu har sai sun je gun da ake kiransa Thaniyatul Wada'i, wanda a nan ne sahabbai suka tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sanda ya shiga cikin Madina. To sai sun je wannan guri Thaniyatul Wada'i, kharra ala wujuhihima, sai su kifi su faɗi a mace akan fuskokinsu. Anan Allah ya kaddara ajalinsu, kuma a nan za su mutu kafin su shiga Madina.
رواه الشيخان.
Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi.
وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Har yau dai an samu wannan hadisi daga sayyidina Abu Hurairah ta Allah ya kara masa yadda, shi kuma ya samo shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
يأتي على الناس زمان.
Zamani yana tafe ga mutane a ƙarshen zamani.
يدعو الرجل ابن عمه وقريبه.
Mutum zai kira ɗan baffansa da kuma kusancinsa.
هلم إلى الرخاء، هلم إلى الرخاء.
Zai dinga kiran ɗan uwansa da ɗan ammansa da suke Madina, ina cewa ku zo mu bar Madina mu tafi zuwa gari kaza, gari kaza, inda ake samun arziki.
والمدينة خير لهم لو كانوا يعلمون.
Amma manzo Allah ya ce ina, wallahi Madina ta fi musu alkhairi. Da sun fahimci alkhairin da ke cikin Madina, da ba su tunanin su fita su batta su tafi wani wuri ba.
والذي نفسي بيده.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina rantsuwa da Allah da raina yake cikin kudurarsa.
لا يخرج أحد منكم رغبة عنها.
Babu wani mutumin da zai fita wato daga Madina ina mai kyama da gare ta. Mutum yana cikin Madina, Allah ya girmama ka cewa kai dan Madina ne, ana ji ko? Allah ya sharafa ka cewa kai dan Madina ne, sannan haka kawai ka ji cewa kana kyamar Madina, ka fita ka batta. To duk mutumin da ya haka ya fita ya bar Madina yana mai kyama gare ta, manzo Allah ya ce wallahi ba zai fita yana mai kyamarta ba, face sai Allah ya maimaka wa Madina wanda ya fi shi. Ko me da kai in ka fita ka batta, Allah sai ya kawo wanda ya fi ka cikinta.
إلا أخلف الله فيها خيرا منه.
Eh, ko me da kai in ka fita ka batta ita Madina kana mai kyamata, Allah sai ya musanya mata daga wanda ya fi ka.
ألا إن المدينة كالكير تخرج الخبيث.
Manzo Allah ya ce na'am, wallahi Madina kamar ziga-zigi ce, ita kamar ziga-zigi take. Tanfil khabitha, tana kore abin da yake na dauɗa daga cikinta. Dama haka Allah ya Madinar, ba za ta yadda ta bar wanda yake kazami mai dauɗa ya zauna a cikinta ba. Duk munafiki da kafiri sai ta kore shi, ba mai zama cikinta sai tsantsar mumini mai ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
لا تقوم الساعة حتى تنفي المدينة شرارها.
Madina wato Allah ba zai tashi alƙiyama ba har sai Madina ta kore wanda suke su ne sharri a cikinta.
كما ينفي الكير خبث.
Irin yadda ziga-zigi ke kore daudar baƙin ƙarfe.
رواه مسلم.
Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi.
عن ابن عمر رضي الله عنهما.
An samu daga Sayyidina Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yadda.
أن مولاة له أتته.
Ice lallai wata bararriyarsa, baiwarsa wadda ya yanta ta, ta zo masa.
فقالت: اشتد علي الزمان.
Ta ce masa, Ta ce wallahi zamani ya tsananta gare ta.
وإني أريد الخروج إلى العراق.
Saboda haka, in ji wannan mace, ta ce da Sayyidina Abdullahi ɗan Sayyidina Umara, ta ce tana so ta bar Madina ta tafi ƙasar Iraki.
قال: فهلا إلى الشام أرض المنشر.
Ana ji ko? Wata mace ce rayuwa ta yi mata tsanani a Madina, ta kawo ƙara wani Sayyidina Abdullahi bin Umara, ta ce tana so ta sanar da shi tana so ta bar Madina ta tafi ƙasar Iraki. Tana ganin ta ji an ce a can ana samun arziki, yanzu yanzu nan mutum zai je ya zama rayuwarsa ta canja. Take gaya masa haka. Sai Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa da yake cewa da ita,
واصبري.
Fahalla ila shami go, ki tafi ƙasar Sham mana, ba ma Sham za ki je ba, ardal manshari, ƙasar da ake daidaita arziki. Wato kamar yana jan hankalinta kafin ya duka mata guduma. Ba za ki je Sham ba, inda ake daidaita arziki, ake watsi da arziki, ba can za ki taho ba?
واصبري لك.
Sai ya ce mata, ya ke sokuwa, ya ke sokuwa, yi haƙuri ki zauna a Madinanki, bar tunanin ki tafi Iraki ko ki tafi wani wuri don neman arziki, zauna a Madinatin Rasuli.
فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Sai na Abdullahi bin Umar ya ce wallahi haƙiƙa ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa,
من صبر على شدتها ولأوائها.
Duk wanda ya juriya kan tsananin da yake cikin Madina, ya juriya kan wato annoba da take cikin Madina, ya zauna a ciki haka,
كنت له شهيدا أو شفيعا يوم القيامة.
Manzon Allah ya ce sai na zama mai ceto gare shi ran alƙiyama, ko in zama mai shaida gare shi kan cewa ya zauna a gari na ran alƙiyama.
رواه الترمذي ومسلم.
Al-Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi da Imam Muslim.
وفي رواية:
A wata riwaya kuma:
لا يصبر على لأواء المدينة وشدتها أحد من أمتي.
Babu wani daga cikin al'ummata wanda Allah zai kaddara masa zama a cikin Madina, ya dauriya akan tsananin Madina, ya dauriya akan wato annoba da ke cikin Madina.
إلا كنت له شفيعا يوم القيامة.
Allahu akbar. Manzo Allah ya ce wallahi ba wanda zai zauna cikin al'ummata ya daurewa abin da ke cikin Madina na tsanani da annoba, face sai na kasance mai ceto gare shi ran alkiyama.
وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم.
An kuma samu daga Sayyidina Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
من استطاع أن يموت في المدينة فليمت بها.
Duk wanda ya samu damar ya je ya mutu a Madina, to ya mutu a ciki. Ana ji ko? Wanda ya sami ikon ya yi yadda zai yi ajali ya same shi yana Madina, to ya yi haka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فإني أشفع لمن يموت بها.
La ilaha illallah. Manzon Allah ya ce wallahi sai na ceci wanda ya mutu a cikin Madina, sai na ceci wanda ya mutu a ciki. Kuma kun san wato idan an ce lokacin alƙiyama ya yi, wanda zai riga kowa tashi 'yan Madina ne. Idan mala'ika Jibrilu ya zo da shi da Mika'ilu da Azra'ilu, in lokacin ya yi za su zo Madina. Sai na Jibrilu yana ɗauke da riga ta ado ta aljanna, ya zo gurin manzon Allah, su ce assalamu alaika ya Rasulallahi. In sun shiga ce to ya Rasulallahi, Allah ya aiko mu zuwa gare ka, mu gaya maka lokaci yayi. Su kawo masa kaya na aljanna, suna ƙanshi suna haske. Manzo Allah ya shirya, ya ado, ya saka wannan kaya, sai ya tashi. Bayan ya tashi Sannan sai ce, to babban abokina Siddiƙina Abubakarin, kai ma tashi, lokaci yayi. Sannan ya tashi ɗaya abokin nasa sai na Umaru, kai ma tashi, lokaci yayi. To sai sun tashi, waɗannan guda uku sai sun tashi. Sannan farkon wanda zai tashi bayan su su ne duk wanda suke cikin makabartar wato Baƙi'u ta Madina, sannan za su tashi. In sun tashi kuma, sannan daga ko'ina duk mai tashi kuma ya tashi bayan waɗannan sun tashi. To saboda haka wato akwai wani mawaƙi, za ka ji abin da yake kamar wato za ka ɗauka mawaƙi ne, ba abin da yake kamar baya kan layi, to amma daidai yake da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai wani mawaƙi da daɗewa da nake jinsa yana cewa, Allah ka yi ni Madina an mutu can. Kuna jinsa? Tare da manzon Allah. Kuna jinsa ko? To abin da yake akan daidai yake, ya dace da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce kai ma in ka samu damar ka roƙi Allah ya karɓe ka a can, kai ma ka roƙa. In ka mutu a can, to shine zai cece ka. Na'am.
عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Daga Jabir Ansari, Allah ya ƙara masa da ya ce,
عن النبي صلى الله عليه وسلم.
An samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
إن الله أوحى إلي أي هؤلاء الثلاثة نزلت فهي دار هجرتك.
Ice sai na Jariru dan Abdullahi al-Bajali, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, wallahi Ubangiji ya wahayi zuwa gare ni.
أي هؤلاء الثلاثة نزلت فهي دار هجرتك.
Ga garuruwa nan guda uku, Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowace a cikinsu in ka sauka a cikinta to gidan hijirarka ne. Ma'ana kenan Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaɓi tsakanin garuruwa guda uku, ya zaɓi inda zai hijira a cikin ɗayansu. To kuma a ƙarshe sai aka yi masa wahayi da tabbatar masa guda ɗaya ce Madina. Amma ga guda biyun da aka ba shi zaɓi tare da Madinan kafin a tabbatar masa da Madina.
المدينة أو البحرين أو
Ko dai Madina na ɗaya kenan, ko kuma Bahraini, ko kuma Ƙinnisirina. Ƙinnisirina wani gari ne wanda yake a cikin ƙasar Sham. Wayannan guda uku aka ba shi zaɓi. A ƙarshe kuma aka yi masa wahayi aka tabbatar masa da Madina, aka janye waɗannan guda biyu.
رواه الترمذي.
Al-Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi.
وقال عمر رضي الله عنه.
Sai na Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce,
اللهم ارزقني شهادة في سبيلك.
Allah ka arzuta min shahada a cikin tafarkinka.
واجعل موتي في بلد رسولك.
Sai na Umaru ya ce, Allah ka sanya mutuwa ta samu a cikin Madina. Sai na Umaru yana ce Allah ya sa ya mutu a Madina. Ashe idan wani musulmi ya roƙi haka ya yi daidai.
رواه البخاري والله أعلم.
Buhari da Muslim su rawaito wannan hadisi, wallahu a'lam.
زيارة قبر النبي صلى الله عليه وسلم.
Ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisi zan karanta muku wato karatu in ji an fasara a gurguje, amma sharhinsa kuma sai Allah ya kai mu rana ita yau, sai mun dawo jami'a. Yan saboda mai hatamar mu samu albarka hatamar, za mu ja shi a gurguje.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن
Daga Abu Hurairata, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
ما من أحد يسلم علي
ba wani mutum da zai zo tsaya a gabana ya ce assalamu alaika ya Rasulullahi,
إلا رد الله علي
face sai Allah ya dawo min da raina,
حتى أرد عليه السلام.
In ce masa wa alaikum salamu ya wani dan wane.
رواه أبو داود والبيهقي.
Al-Imam Abu Dawud da Imam Al-Baihaqi suka rawaito wannan hadisi.
وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم.
An samu daga Abu Hurairah, ta Allah ya kara masa yadda, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
لا تجعلوا بيوتكم قبورا.
Kar ku mai da gidajen ku kaburbura, kar ku mai da gidajen ku kaburbura. Akwai magana a nan, sai mun dawo zan yi za a tauna ta. Kar ku mai da kabari na ya zama idi, shi ma akwai magana a nan, sai mun dawo zan fasa ta.
وصلوا علي.
Ku taimun salati.